Na ce ba, ka tafi da motar nan saboda ka sami sauƙin abubuwa.
To, na gode.
Ka damu. Kamar, na ce ba, dan Allah idan ba za ka damu ba, in ka dawo, ka zo, ina son ganin ka.
Ai har yanzu a ƙarƙashin ki nake. Zan dawo insha Allah.
Ai ka san abubuwa sun canza. Kamar, na ɗauka ai ba za ka zo ba.
Ni sabaran ki daɗi. Dole zan zo.
Dama wasu maganganu nake so mu yi da kai, amma kafin mu fara, kamar ni ko ina so in tambaye ka, me ya raba ka da matarka?
Ba komai.
Yaranka nawa?
‘Ya'yana biyu.
Kana tare da su ne?
Da kin taimaka min bar wannan magana, da ya fi mun.
Ka taimaka ka faɗa min wani abu, saboda
Mu bar wannan magana idan har kina son kasance cikin farin ciki.
Me yasa baka so ka faɗa min wani abu da ya shafi rayuwarka?
Ba na son tattauna duk wani magana da ya shafi harkan gidana da koma wane ne. Saboda haka da za ki taimaka mu bar wannan magana da ya fi mun kwanciyar hankali. Da Allah mu bar magana.
Haka ne. Ni ma kuma bana so na ga wanda nake tare da shi yana cikin wani hali. Da za ka taimaka ka faɗa min abin da ya shafi rayuwarka, mai yiwuwa ko zan iya taimaka maka.
Har yanzu ina kallon ki a matsayin uwar gijiyata. Ba na so musu ya sa wani kaso na mutuncin da nake kallon ki da shi ya zube ko kaɗan ne. Da Allah mu bar wannan magana. Idan akwai wata magana da take da muhimmanci, amma ba wannan ba.
As you wish. Ba zan takura maka ba, da ni ma ba na so a takura min. Dare yayi yanzu, ya kamata ka je ka samu ɗaki ɗaya a cikin ɗakunan gidan nan ka kwanta. Gobe da safe sai ka tafi. Wannan kuma lokaci?
Cikin daren ma.
Gari fa ya waye. Har na fita na je na dawo. Yanzu ƙarfe 9:30. Wani asibiti ka mai da yaranka? Yaushe kuma ka mai da su?
Wannan wace irin rayuwa ce wannan haka ne? Wani irin shishigi ne wannan a cikin al'amarin mutum haka? Tun jiya kike ta bi na sai kin san wani abu da ya shafi rayuwana. Ina ta kakkaucewa, ina ta kakkaucewa. Ni haka ne?
Me yasa kake min haka, Kamal? Me yasa baka so ka danganta da zuri'arka? Ka sani dalilin da yasa nake son kusanci da kai?
Ban sani ba. Amma dai kawai abin da na sani shine ba na son ki min shishigi a cikin al'amuran rayuwar iyalina. Saboda duk duniya banda mahaifiyata babu abin da nake haɗawa da ƴaƴana gaskiya. Ni a cikin zuri'an nawa ne. Menene a ciki banda talauci? Ni ban taɓa tunanin ma zan zo in yi aiki irin wannan ba. Ban taɓa tunani ba, aka ce min zan yi zan ce ƙarya ne. Da ilimina da komai da karatuna. Na zo na kaskantar da kaina ina wannan aiki. Na tabbata da na tsaya na yi amfani da ilimina, da yanzu ni ma ina watakila matsayin da ke.
Ka yi haƙuri. Babu namijin da na taɓa ba mu haƙuri a rayuwata. Babu kuma namijin da na taɓa mishi abu na san cewa ban kyauta ba sai a kanka.
Ki haƙuri. Amma kawai ba na so a tuna min wani abu na baƙin ciki da ya riga ya wuce nake ƙoƙarin manta da shi.
Kai zan ba haƙuri.
Sannu da aiki.
Ya sannu dai.
Kamal, ni ina so na tambaye ka. Wai ka yi karatu kuwa?
Na yi karatu, amma dai ban samu daman kammala duka ba.
Me yasa baka kammala ba? Ko baka so ka yi amfani da kwalinka wajen neman aiki ne?
Ina so, amma dai kawai yanayin ƙasar ne akwai matsaloli gaskiya. Sai dai kawai na tsira da aikin hannu, wato kanikanci.
Amma to me yasa baka nemi tallafi ba a wajen gwamnati?
Na nema. Na tura proposals duk inda nake tunanin zan iya samu, har bankuna, amma babu wani labari har yanzu.
Ni sunana na Khadija Gidado. Na taso cikin rayuwar jin daɗi, saboda ni kaɗai mahaifina ya haifa. Duk da mahaifiyata ta rasu, amma hakan bai sa na mance da ita ba. Na taso a cikin isa, iko, arziki, tunƙaho, fariya, girman kai. Duk da na san ina da hakan, amma ban san cewa rayuwa za ta iya canza min ba. Zan iya taka wanda nake so a sanda nake so, haka zan iya mulki wanda nake so a sanda nake so, haka kuma nake zagin wanda nake so a sanda nake so. Ashe akwai sanda rayuwa za ta haɗa ni da wani. Kai kaɗai ne namijin da nake jin tsoron fushinsa, ko kuma kai kaɗai ne namijin da ka faɗa min maganar da take cikin ranka baka ji tsorona ba ko shayina. Kai kaɗai ne baƙon namijin da na sani a iya mazaje. Don haka ya kamata mu yi aure in dai kana so na. Saboda kai kaɗai ne namijin da za ka iya bani umarni na bi. Zo mu je.
Abubuwan nata ne gaba ɗaya sun wuce duk yadda mutum yake tunani. Shi yasa kwata-kwata ban so ma wani ya ji wannan abun ba. Amma na yi ta ƙoƙari in shanye abin a cikina. Amma abin ya gagara har sai da ta kawo mu ga wannan matsayin.
Ke, kina jin abin da ya faɗa. Wannan irin laifi kika aikata har ya yanke wannan hukunci tattare da cewa da yana haƙuri da ke?
Eh, yana yawan ikirarin ina masa laifi, amma ni ban ɗauki wannan laifi ba. Na ɗauke shi kawai kishi ne da zargi irin nasa.
Ke? Abin da ya kamata kenan ki gaya mijinki.
Ai wannan kaɗan kenan daga cikin irin baƙaƙen maganganun da take gaya mana.
Gaskiya ne, dole ka faɗi haka. Tunda ka zo gurin da idan kai magana ana goya maka baya, dole ka saki baki kana ta surutu kamar indararo. To wannan ba daidai ba ne.
Ya isa, ba sai ke ce komai ba. Wannan duk abubuwan da kika a nan wajen ya tabbatar mana da abin da ake nufi. Sai ko magana ta gaba. Shi ya sa muka gayyato malama don ta gaya mana abin da musulunci zo da shi a cikin wannan al'amari.
To, bismillahir rahmanir rahim. Malam Kamal, ba abin da ya kawo wannan abu illa maganan yara. Shi ya kawo muku wannan matsala. Kuma kar ku manta, ba za ku rabu da su ba. Kun san har abada ba yadda za ku yi da su, ba za ku iya rabuwa da su ba. To ke Malama Habiba, yanzu menene kike so?
So nake ya bani yarana.
Wannan kuma kin farta abin da ba ma zai yi ba ko kaɗan. Ki saboda wallahi.
Me yasa za a baki yara? Ba shi da mahallin da zai zauna da su ne?
Saboda in sa su a makaranta, in ba su abinci mai kyau da sauran ababen rayuwa.
To shin kina nufin cewa ba shi da abincin da zai ci da su?
Kwarai ba shi da shi. Ba shi da abin da zai ciyar da su. Idan har yana da shi, to zai ciyar da su da abu ne mara kyau. A bar shi ma a ce yana da shi. Ba shi da inda zai kwanta da su, sai dai in kan titi zai je ya dinga musu shimfiɗa.
Kina nufin ba shi da mahalli?
Kwarai da gaske.
Ko a ina kuke zaune da shi?
A gidan haya muke. Kuma ni ce nake ɗaukan ɗawainiyan biyan kuɗin gidan haya. Ni nake biyan kuɗi. Duk shekara ni nake cire naira 250,000 in biya. Kuma na yi imani ba shi da wannan kuɗin, ballantana ya iya biya musu. Kuma yanzu na bar gida, na sake gida. Kuma na yi imani ba zai iya biyan wannan kuɗin da nake biya duk shekara ba.
250,000.
To Malam Kamal, ka ji abin da ta faɗa, ka yarda da abin da ta faɗa?
Eh, haka ne. Gaskiya a yanzu dai Allah bai hore min abubuwan da zan ɗauki ɗawainiyarsu ba. Amma zan iya kai su wurin mahaifiyata in ajiye su kafin Allah ya hore min.
A'a, ba zan ɗauki yara ba. Ai ka riga ka san irin zaman da nake cikin gidan miji.
Kuma matsalar shi ne idan aka bar su a gurinta za su iya wulaƙanta.
To wani tabbaci kake da su? Mahaifiyarsu ce fa ita ta haife su. Ai ba za ta cutar da su ba ko?
Gaskiya ne, Kamal, ko a musulunce kai ya kamata a ce ka riƙe 'ya'yanka. Dama. Balle kuma ga abubuwan da ya zo ya shiga tsakani. Tun da haka ya faru, to gaskiya ne a bata 'ya'yanta ta riƙe su. Abin da za ka yi kenan. Amma idan kana riƙe da su, tana riƙe da abinta, ɗan kwana 7, sati ɗaya, ko kwana 2 3 ne ma, idan da hali za su dinga zuwa kana ganin su, kai su ma suna ganin ka. Ɗan abin da Allah ya hore maka za ka ba su na abincin da za su ci. Allah ai ba zai hana ka ba ɗan abincin kwana 1, 2, 3, har kuma lokacin da Allah zai hore maka ka samu ka karɓi 'ya'yanka su zauna a gurinka.
Zan iya barin su a gurinta kafin Allah ya hore min abin da zan zo in ɗauke su.